وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manyan shugabanni, manyan sarakuna, manyan malamai, manyan attajirai, masu ɗauke da mukamai daban-daban da titles daban-daban, kowa a nan mutum ne mai daraja, mai girma, mai kima. Duka ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɗan uwa Sheikh Dr. Imam Abubakar Sani Birnin Kudu hafizahullah ya gabatar mana da bayani mai ratsa zuciya wanda ya shafi kowa a ɗaiɗaikunsa, kamar yadda ya rufe mana da hadisin Abdullahi ɗan Umar wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, cewa shugabanci bai takaita a shugabannin siyasa ko shugabannin sarauta ko shugabannin kasuwanni ba. Kai kadai ma sai Allah ya tambaye ka akan kanka. In kai aure ya tambaye ka akan matarka, in ka haihu ya tambaye ka akan ƴaƴanka, sannan ya tambaye ka kuma in ka shugabanci ko da mutum biyu ne. Sannan musulunci bai yarda duk rayuwar musulmi ta zama babu shugabanci a ciki ba. Ko da tafiya za a yi mutum uku, lalle a naɗa shugaba guda ɗaya. Wannan ƙalubale ne, kowa ya je ya kalli kansa a kan kansa shi kaɗai, ƙwallin ƙwaltallin tal, ya ga ya yake gudanar da rayuwarsa. Sannan yana da iyali, ya duba ya ga yaya yake kula da matarsa. In yana da ‘ya'ya, ya duba ya ga yaya yake kula da ‘ya'yansa. Don wasu sun saba in za a magana shugabanci so suke a caccaki shugabanni su yi kabbara, wato shi ba ruwansa kenan. To an ƙi a yi caccakar. Wannan kai ma da kai ake yasa ana irin wani abin sai ka ji tsit, saboda kowa ya sa an taɓa shi. Saboda haka shine magana shugabanci, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati. Warrajulu ra'in fi ahli baitihi wa mas'ulun an ra'iyyatihi, wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyyatiha, wal khadimu ra'in fi mali sayyidihi wa huwa mas'ulun an ra'iyyatihi. Fa kullukum ra'in, fa kullukum mas'ulun an ra'iyyati. Kowa shugaba ne, kowa sai ya tsaya gaban Allah ya faɗi yadda ya nasa shugabanci. Saboda haka kowa ya ƙoƙari ya fidda kansa, Allah ya fidda mu baki ɗaya. Yau muna rana ce ta Juma'a 23 ga watan Jumadal Akhir, shekara 1445, 5 ga watan 1, 2024, a cikin wannan gari na Bauchi, garin sarauta, garin siyasa, garin dattijai da mutanen arziki, mu kuma Kano garin kuɗi. Za ka kuba abin da ba ku da shi, kawai kuɗi muka fi. To Allah ya Bauchi albarka, ya ƙara wa Bauchi zaman lafiya, ya ƙara haɓaka tattalin arziki da zaman lafiya da alkhairin da yake cikin wannan gari na Bauchi. Kuna da Tabawa Balewa, kuna da Sa'adu Zungur, wanda shine malamin Aminu ɗan Aminu Kano a siyasa. In kana karanta waƙoƙinsu sai ka ji kamar yanzu ake ma siyasa. Saboda haka wannan gari ne mai alkhairi, muna fata Allah ya ƙara wa garin albarka da zaman lafiya. Sarauta da tutar Shehu Usmanu ɗan Fodiyo tana cikin abin da aka kafa a wannan gari na zuriyan Sarki Sulaimanu da waɗanda suka rako shi aka zo aka kafa musulunci a nan. Wizara, kasancewar mutum waziri, daɗaɗɗen mukami ne wanda aka fara shi tun lokacin Annabi Musa.
Domin Annabi Musa alayhi salatu wassalam da aka tura shi ya Fir'auna wa'azi, ya ga abin da yawa, ya ce Haruna akhi, sai ya ce me? Waj'al li waziran min ahli Haruna akhi, waj'al li waziran. Wazir yana nufin wanda zai karfafe ka, ya taimake ka, ya baka shawara. Shi yasa ana neman waziri ake neman mai basira, ake buƙatar mai ilimi, ake buƙatar wanda ya iya mu'amala da jama'a, kuma mai haƙuri, kuma mai juriya, kuma mai ilimi, sannan kuma wanda ya waye da harkokin jama'a. Ba laifi in gidan yana da kuɗi kuma. Amma waɗancan su ne muhimman abubuwa. Waziri shi zai kalli jiha gaba ɗaya ya ga menene bukatun jama'a. 'Yan kasuwan Bauchi me kukansu, malaman Bauchi me kukansu, 'yan siyasan Bauchi me kukansu, wato masu sarauta tun daga masu unguwanni me matsalarsu, me matsalar talakawa, me matsalar makarantu, me matsalar ruwan sha, me matsalar ci gaba, ina 'ya'yanmu suka wayi gari. Duk waɗannan su ne zai tattara, ya tattara, ya rubuta, ya tsara, ya gabatar wa masu mulki. Shine babban aikin waziri. Shi yasa waziri wata ran ya mafi sarki shan wahala. Yasa kaga da Bature ya zo sai waziran da yawa, duk a ministries, duk waziri ake ta waziru ta'alim, waziru tarbiya, waziru kaza. Shine ministocin da ake kafawa, wancan ya riƙe ruwa, wancan ya wuke wuta, wancan ya wuke information, saboda a taimaka. Ko a jiha a ce ai kwamishinoni, wancan ya riƙe wa gwamna kaza, wancan ya riƙe wa gwamna kaza, domin ko ina ya zama gwamna yana da ido, yana da wakilai, yana da mataimaka, yana da masana da ƙwararru waɗanda suka san abin da suke yi, su taimaka masa kowace matsala ake ciki ya samu labari. Wasu lokutan ma har sai a ƙara da masu ba da shawara, masu ba da shawara, ma'ana su zagaya su ga halin da al'umma take ciki, su tattaro su zo su miƙa gwamna. Ni da kace ka bani shawara akan kaza, to ga matsalar da na hango, gashi na kawo ma. Saboda muna fata Allah ya mana albarka baki ɗaya. Magana tarbiyya a gurguje shine mutum da abubuwansa guda uku: ruhuhu wa badanuhu wa aqaluhu. Ya za a yi mutum ya zama ya ci moriyar ruhinsa da gangar jikinsa da kuma hankalinsa? Ruhuhu wa badanuhu wa aqaluhu. Hankali yana taimakawa mutum, kamar yadda kuma gangar jikinsa ita ce jakarsa da ruhinsa yake ciki. Kuma Allah ya yi rai, ar-ruhu minas sama, giza'uhu minas sama, marji'uhu ila sama, wal badanu min al-ard, giza'uhu min al-ard, marji'uhu ila al-ard. Allah da ya tashi sai yayi mutum da wani abu daga sama da wani abu daga ƙasa. Ruhinsa daga sama aka yi shi. Lafiyar ruhin da abincinsa da ɗaukakarsa da martabarsa daga sama take. Shi kuma gangar jiki daga ƙasa aka yi shi. Da haka da abincinsa da makomarsa a cikin ƙasa ne. Shi sa idan mutum ya mutu aka zare rai sai a yi sama da shi. Ita kuma gangar jiki sai a yi mata sutura, sai a je a binne ta. To tashin alkiyama kuma shine Allah ya dawo da wancan ran cikin wannan jikin domin ya karɓi sakamakon abin da ya aikata a duniya. Da haka mutum ya kamata ya wa kansa tambaya bakwai. Ni wane ne? Wane ne ya yi ni? Me yasa ya yi ni? A ina nake? Me nake yi? Ina za ni? Kuma me zai faru? Ni waye? Ni mutum ne. Waye ya yi ni? Allah. Me yasa ya yi ni? Don in bauta masa, raya wannan ƙasa. Me nake yi? Daga nan ina za ni? Lahira. Me zai faru a lahira? Hisabi, wuta ko aljanna. Saboda ya kamata mutum ya tsara ma kansa rayuwar da za ta amfane shi a duniya, ta amfane shi a lahira.
Malamai sun kalli tarbiyya da ma'anoninta guda uku, shine al-islah, wan-nama, wal-insha. Samar da abu, da renan abu, da inganta abu, da kuma kula da shi kada ya lalace. Wato al'inma walwiƙa wal'ilaj. In an ce amma abin nan tarbiyya, ana nufin a kula da shi, a inganta shi, a gyara shi, a daɗa shi, a kyautata shi, a kuma samar da shi ya zama mai amfani. Idan muka ɗauki mutum a matsayin misali, mutum yana buƙatar abubuwa guda tara domin ya zama mutum mai amfani cikakke. Sai an kalle shi ta ɓangare guda tara, kowane ɓangare daga taran nan idan bai cika ba, to sai ka ga tawaya ga ɗan adam. Al'insanul kamil, cikakken mutum, shine wanda ya samu waɗannan abubuwa guda tara. Rashin kowane ɗaya daga ciki, to za a ga naƙasu a wannan ɓangaren da babu wannan ɗaya daga cikin abubuwan guda tara. Abu na ɗaya shine ake kira at-tarbiyya al-aqdiyya al-imaniyya. Dole mutum a matakin farko a mahanga ta musulunci, idan ana son ya zama mai amfani, mai kirki, mai nagarta, a gina masa imani, a gina masa tauhidi, a gina masa aƙida ingantacciya. Wannan aƙida ta akwai Allah, akwai annabta, akwai lahira, tana gyara tarbiyyar mutum. Wani abin kai niyyar yi daidai, sai ka san Allah ya ce a yi, sai ka yi don ka samu lada. Wani abin in ka yi niyyar yi mummuna, sai ka tuna Allah ya hana, sai ka bari don Allah ya hana. Saboda tarbiyyar imani da aƙida ingantacciya da kuma gina mutum akan wannan shine abu na farko a mahangan musulunci da yake zama tarbiyya. Shi sa annabawa idan suka zo, abin da suke fara assasawa shine tauhidi, abin da suke fara assasawa shine imani, abin da suke fara assasawa shine aƙida ingantacciya. Wannan aƙida kuma tana kare abubuwa da dama. Ita take kare kurafat, wato shirbici da shiririta da bokanci da tsafi da surkulle da camfi da sauran abubuwa duka. Mutum yana da aƙida ingantacciya, duk sai kaga ya watsar da su, domin ya san waɗannan abu ba su da tasiri wajen baka, ba su da tasiri wajen hana ka. Don haka idan ba aƙida, ba tauhidi, ba imani ingantacce, sai kaga bokaye suna cin kasuwarsu, sai kaga shirbici yayi yawa, shirme yayi yawa, shiririta ta yi yawa, aƙidu marasa inganci sun yawa. Saboda haka wannan sai kaga al'umma ta zama wata iri daban. Saboda haka tarbiyya ta farko, asasi na farko shine wannan. Na biyu shine at-tarbiyya at-ta'abbudiyya, a gina mutane akan bauta. Mutum ya yadda zai bauta wa Allah, kuma Allah cikin rahamarsa ya sanya bauta ta zama ɓangarori daban-daban. Akwai albadaniya wacce ake da gangar jiki, kamar me? Kamar sallah, kamar azumi. Bauta ce ake amma da gangar jiki. Sallah aikatawa ne, azumi bari ne. Ka bar ci, ka bar sha, ka bar jima'i, ka bar kaza daga ƙarfe kaza zuwa kaza don neman yarda Allah. Ita kuma badaniya ce wannan wato. Sannan kuma sallah tashi ne ka aikata wani abu min at-takbir ila taslim, aqwalun wa af'alun muftataha bit-takbir muhtatama bit-taslim. Kaga wannan badaniya ce. Akwai kuma ibada maliya, wata ibadar da kuɗi Allah yake son a yi ta, kamar zakka. Zakka kuɗin da Allah ya baka ne yake son ka cire wani percentage ka ba talakawa. Kuma tarbiyya ake maka da haka. A ga in an baka miliyan 1 za ka fidda 25,000. In an baka miliyan 40 za ka ba da miliyan 1. In an baka miliyan 100 za ka ba da miliyan 2.5. Zo ne yake gaya mun, ya ce wani yana da miliyan 1000, da Da aka zo aka yi lissafi, aka ce zakkaka Alhaji miliyan 25 ce. Miliyan 25? Ba a yi mun komai ban ba da miliyan 25. Aka ce to ai Alhaji akwai miliyan 975, 25 ne, shine 25 sau 1000, sau ɗaya sau 40. Miliyan 25 sau 40 shine biliyan 1. Ɗaya bisa 40 ya kasa bayarwa. In Allah baka tunkiya 40, sai ce ba da ɗaya, ya ga za ka iya fidda ɗaya, kuma aka ce ba ƙatuwar ciki ba, ba mai tsitsiyar ciki ba. Ka yi noma, aka ce ka fitar da 10% na noman da kai in ya kai wani adadi, ko na rani ne ka fitar da 20%. Da duk waɗannan abubuwa tarbiyya ne ake maka. Shi yasa wata ibadar da badanin za a yi, wata za a yi da malu, wata kuma murakkaba ce min albadan wal mal, kamar aikin haji, ka je da kuɗinka kuma ka je da kanka. Yasa an ka ɗauki arkanul islamul khamsa, za ka ga wani aikin kalbi ne, ibada ce kalbiya kamar imani, wata badaniya ce kamar sallah da azumi, wata maliya ce kamar zakka, wata badaniya ce maliya kamar aikin haji. Ka je da kanka kuma ka ba da kuɗinka. Kaga jarabawa ce ta Allah. Da haka wannan shine abu na biyu, at-tarbiyya at-ta'abbudiyya. Na uku shine at-tarbiyya al-ijtima'iyya, shine zamantakewa. A koya maka zamantakewa da jama'a. Mutum ba zai rayu shi kadai ba. To wannan zamantakewar a nan ne za a gane kana da tarbiyya, saboda ƙarƙashin zamantakewa za ka iya samun ɓangarori daban-daban. Misali, ana son kai kanka kakka cuci kanka. Tarbiyyar da aka maka, kakka cuci kanka. Malam Ibnu Qayyim ya ce duk abin da zai shiga ya cuce ka, kakka shigar da shi. Duk abin da fitarsa zai baka lafiya, ka fidda shi. Shi yasa a musulunci an yadda in kana jin yunwa, in ba azumi kake ba, ka ci abinci. In kana jin kishirwa, in ba azumi kake ba, ka sha ruwa. In ka gaji, ka huta. In ka matsu da bawali ko da bayan gida, ka zaga. In kana jin kumallo ko haraswa, ko kana jin hamma ko atishawa, ko kana jin bacci, kwanta ka huta. Saboda musulunci baya son ka cutar da jikinka. Kai ko tafiya kake da takalmi, wari ya tsinke, aka ce cire ɗayan ka tafi babu takalmin gaba ɗaya, saboda ba a son kafa ka ɗaya a cikin takalmi ɗaya a waje. Ko zaune kake sai inuwa ta zo ta ratsa ka, rabin ka a rana, rabin ka a inuwa, aka ce ka shiga inuwa gaba ɗaya ko ka shiga ranar gaba ɗaya. Ba a son rabin jikinka yana ƙuna, rashin jiki yana cikin inuwa, saboda kakka cuci kanka. Wa inna li jasadika alayka haqqan, gangar jikinka ma tana da haƙƙi a kanka. Hatta waɗannan rukunan na musulunci guda biyar, in ka cire imani da aikin zuci ne, ragowan hudun duka wata larura ta jikinka tana iya sa a maka sassauci. Misali, sallah ana ba da ita a hali bakwai, in ji malam mai Akhdari. A yi ta a tsaye, idan akwai matsala a jingina, in akwai matsala a zauna, in akwai matsala a jingina, kai hatta kai a kwanta a dama ko a hagu ko a yi rigingine. Duk saboda sallah akwai hali uku: salatu ahadul azar, akwai salatul marid, akwai salatul musafir, akwai salatul khawf. In ana yaƙi, sallah ta canza. In ba a da lafiya, sallah ta canza. In ana halin tafiya, sallah ta canza. Yanzu na ni da Doktor Abubakar Sani Birnin Kudu, raka'a biyu muka yi isha, saboda muna tafiya ayi mana discount na 50%, saboda sauƙi daga Allah. Na'am, kuma aka yi maka sauƙi ka yi shafa akan takalminka, ka kuma sha azumi, ka kuma yi jam'i, kuma ka yi ƙasaru, kawai saboda kana tafiya. Sannan sallan nan so biyar ake yi. Biyar ɗin nan da ake yi kuma ba ta cinye awa 1 a cikin awa 24. Kusan awa 23 free ne. Sallah azhar, la'asar, magariba, isha, asuba da nafilfilin su ba sa wuce awa 1. Ita kaɗai ce take maimaituwa kullum a cikin ragowar guda uku. Azumi so ɗaya ne a shekara, kuma so ɗayan nan kwana 30 a cikin kwana 365, kwana 30 kaɗai ko 29, bai kai ma 10% na kwanakin shekara ba. Me wahala a cikinsa? Zakka 1 bisa 40. Na'am, balle haji da sai ka gama rayuwarka ba musulunci ma baka je haji. Kuma Ka shiga musulunci kuma ka shiga aljanna kuma kana can gaba, saboda Allah bai hore maka abin zuwa ba. Azumi kuwa sai da aka ware mutum 12 aka ce duk su sha azumi. Wanda zai sha ya rama, wanda zai sha ba zai rama ba, wanda zai sha saboda wata larura, wanda zai sha ya ciyar, saboda sauƙi na musulunci. ومن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى. Allah ya san in azumi ya zo wani yana halin tafiya, in azumi ya zo wani yana cikin rashin lafiya, sai Allah ya sassauto mana. A wajen alwala in ba ruwa ai taimama. Wannan duka musulunci yana tarbiyyantar da al'umma ne tare da kula da lafiyarsu da jikinsu da imaninsu da abin da za su iya. Da haka mutum kai ya wasa da addini, kai ya wasa da Allah bai dora mana abin da ba za mu iya ba, kuma ya kaffafa mana. Sannan shine tarbiyya ijtima'iyya. Da haka alaƙarka da kanka, alaƙarka da iyayenka da suka haife ka, ba a gane tarbiyyarka sai an gaya ka ɗauki babanka da babarka. Yadda ka ɗau babanka da babarka da irin mutunta su da darajta su da kimanta su da kula da su da lafiyarsu da abincinsu da suturarsu da maganinsu. Don duk duniya a duniyar nan kaf in ka ɗauke manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu wani ɗan adam da ya kai babanka da babarka. So in muka ga kana wulaƙanta babanka, kana wulaƙanta babarka, mun san baka da tarbiyya ko kuma baka da halacci. Shi yasa wani ya ce in za ka yi mu'amala da mutum fara tambayar alaƙarsa da babansa da babarsa. In ka ga yana kimanta iyayensa to kai mu'amala da shi domin ya san halacci. Sannan ba za a gane tarbiyyar ka ba a babu a tarbiyya ijtima'iyya sai an kalle ka da matarka wacce ka je ka rabota da danginta, ka rabota da iyayenta, ka rabota da garinsu, ka rabota da gidansu, ka kawo ta gidan da kake so, unguwar da kake so, inda kake so ka aje ta. Da haka maka ka wulaƙanta matarka, ka tozarta ta, ka hana ta abinci, ka hana ta sutura, ka hana ta magani, ka ƙi kula da lafiyarta, ka ƙi ka mutunta ta, ka darajta ta. To ai kai ma kana son ka aurar da yarka a mutunta ta. Sannan a dubi maƙotanka da ƴan uwanka da aka haife ku shaƙiƙai da li'abbai da ummai, da wanda suka yi maƙotaka da kai da musulmi da waɗanda ba musulmi ba, kai hatta kyanwar gidanka sai an ga yadda kake kula da ita. Domin wata mata ta shiga wuta saboda kyanwa, wata ta shiga aljanna saboda kare. Kare ya zama dalilin shiga wata aljanna, kyanwa ta zama dalilin shiga wata wuta. Me ya jawo? Tausayi ne kawai. Wannan ta nuna wa kyanwa rashin imani, wannan ta nuna wa kare imani da tausayi. Saboda haka sai Allah ya shigar da wannan mata aljanna kuma karuwa ce. Amma da ta tausaya wa kare, fa shakarallahu laha fa ghafara laha, saboda ta shayar da kare ruwa. Wannan kuma ta daure kyanwa bata bata abinci ba har ta mutu, Allah ya sa ta auta saboda bata da imani. Saboda haka maƙotanka, ɗan uwanka, shaƙiƙanka, li'abbanka, kai hatta Kirista ko ba ma guje ko ba Yahudan da ke unguwarku kusa da gidanku ko cikin ku ɗaya da ba ma gujan, kai ko babanka ne ma ba ma gujan, musulunci ya faɗi yadda zaka zauna da babanka in ba ma guje. Ko ba ma guje ne yana da haƙƙin haihuwa, ko Kirista ne shi yana da haƙƙin haihuwa, ko ba Yahude ne shi yana da haƙƙin haihuwa, kuma kasancewarsa ba ma guje bai cire maka haƙƙin haihuwa ba. Wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tu'ihuma wa sahibhuma fid dunya ma'rufan. Allah ya ce na yadda kowane addini babanka yake ka bashi haƙƙinsa, amma kakka yi wannan addinin da yake, kakka saba min a wajen addini, amma ka kyautata masa. Wannan tarbiyya ke. Ƴaƴan da ka haifa sai an duba an ga suna zuwa makaranta, suna da ilimi, suna da tarbiyya, kana kula da su. Wannan shi yake nuna ka samu tarbiyya na hakkula da ƴaƴanka da ƴaƴanka da iyayenka da iyalanka da sauransu. Al-ijtima'i kenan, cikin jama'a. Ya kake kallon wanka, ya kake kallon ƙaninka, tsofaffin garinku, wace irin mu'amala kake da su? Matasa kana tausaya musu, tsofaffi kana girmama su. Wanda baya girmama na sama baya tausayawa na ƙasa, baya tare da mu. Da aka a tarbiyya ta gaba shine a tarbiyya al'atifiyya. Musulunci yana son mu zama masu tausayi, masu damuwa. Yanzu dokta yake gaya mana halin da 'yan uwanmu suke a Sudan. Kowa da ke nan sai da ya girgiza kai, ya ji takaici.
Halin da 'yan uwansa suka shiga. To musulunci yana so a tarbiyyar da yake baka, in ka ga mai jin yunwa ka bashi abinci, in ka ga mara sutura ka bashi sutura, in ka ga jahili ka koyar da shi, wanda bai iya sana'a ba ka koya masa, wanda zai tashi miƙe shi ya tashi. Musulunci bai yarda a dinga yin sarki ya hana dawa tsayuwa ba. Muna felle mutane suna faɗuwa. Wanda zai wuce ya zo ya wuce, wanda zai taso taso shi, wanda ya faɗi tattago shi. Girma ba shine kai kuɗi ba, mutum nawa suka yi kuɗi ƙarƙashinka. Girma ba shine kai ka samu ba, mutum nawa suka samu ta hanyarka. Girma shine ka ce ofin cancan da wancan ofis da wancan da wancan ta hanya ta suka zama kaza. Alfaharin da za ka yi, mutum nawa ka gina, ba mutum nawa ka rushe ba. Mutum nawa ka taimaka, ba mutum nawa ka kayar ba. Mutum nawa ka taimaka suka zama mutane, ba mutum nawa ka kassara ba. Wani hatta kama yake, ni sai in kada kai, na ga dama sai in felle ma kafa, na ga dama sai in yaga fayil ɗinka, na ga dama sai in hana ka muka. To wannan duk ba wani abu ba ne a musulunci. Khairun nas manyan fa'un nas. An tabba annabi wa yafi mutane duka, ya ce wanda jama'a suke amfanuwa da shi. Ka tashi ka faɗi mutum nawa ka gina, mutum nawa suka samu ƙarƙashin ka, mutum nawa da jahilai ne suka yi ilimi, da talakawa ne suka, da marasa suka, to shine abin takama. Khairun nas anfa'uhum lin nas. Shine a tarbiyya al atifiyya. Matsalul mu'minina fi tawadduhim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathalul jasadul wahid idza ishtaka minhu udwun tada'a lahu sa'irul jasad bil humma was sahar. Ka damu da ni in damu da kai, ka taimake ni in taimake ka. Me ka iya, me na iya, me na iya baka iya ba, me ka iya ban iya ba. Ba ban iya ba ne muhimmi, me ka sa na iya. Wannan shine musulunci, shine tarbiyyar da yake so al'umma ta haɗe, ta dunkule, ta lelaye, ta cure, ta mulmule. Masu rauni mu tashe su, ƙarfin ka ya taimaki mai rauni, kai kuma raunin ka ya haɗu da mai ƙarfi, fasaha ka ta haɗu da mara fasaha. Ba dariya zan maka ba baka kai ba, taimakon mene maka ka kai. Ba dariya zan maka ba ka faɗi, wani taimako ne maka ka tashi. Ba baka da shi ne muhimmi ba, ya kai ka samu. Al'atifiyya shine abu na huɗu ko na biyar, a tarbiyya almihaniya shine a reni jama'a akan su sana'a, a nuna musu sana'a ba kaskanci ba ne, zaman banza da kashe wando da zaman inuwa biyu da zaman ɗumama benci da canza inuwa daga gaba a koma yamma shine rashin mutunci, shine rashin girma. Amma ka tashi ka saro itace ka ɗoro akan kafaɗa ka kasa a bakin Bauchi gaye, ka tsaya a gaban itace, ana a Ustaz ka koma sai da itace, ka ce ƙwarai kuwa gaye mai itace. Yawa ka rubuta Alhaji mai itace. Wannan annabi ya ce kafi daraja da wanda zai zauna ana bashi, ana yana roƙo, ana zagin sa. Da muka taso kowane gida da sana'a. Kai ma ka tambayi unguwarku ko ka tuno gidajen da ka shina 10 a nan, 10 a nan, 10 a nan, 10 a nan. Da za ka tunano yanzu za ka ga babu gidan da ba sana'a. Can ana waina, can ana kosai, can ana kunu, can ana wake, can ana alewa, can ana kaza. Wasu unguwannin ma sana'o'i suka kafa su. Amma sai mutum ya yi digiri na ɗaya, digiri na biyu, digiri na uku yana neman aiki. Ya tsallake aikin ya tafi neman aiki. To me babanka yake yi? In babanka noma yake, me yasa baka tafi gona ba? Idan aski yake, me yasa ba za ka koma yin aski ba? Wani na gani a Madina yana yin ƙaho, yana yin aski, ya ce tunda suka zo Madina kakannin kakanninsa aski suke da ƙaho, su ma ƴaƴa da jikoki sun gaji wannan sana'a, aski suke da ƙaho, kuma kuɗi suke samu haka, su kuma sun mai da shi na zamani. Ba a rena sana'a. Saboda haka wannan shine tarbiyya almihaniya. A tarbiyya as-sihhiyya, kula da lafiya. Musulunci bai yarda ka kashe kanka ko ka kashe wani ko wani ya kashe ka ba, ko ka cuci kanka ko wani ya cuce ka ba, ya hana. La darara wa la dirar. Na haka ka tashi ka kula da lafiyarka. Shi yasa ya haramta maka muskiratu, murqidatu, mufsidatu, mukhaddiratu, munammiyatu, duk abin da zai jawo maka matsala na ciwo. Ya hana shan wiwi, Ya hana shan abin nan, wato kayan maye duka da za su kullu muskirin kham. Ya hana muskirat da murqidat da mufsidat da mukhaddirat, abinda zai fasa hankali, ya mai da kai mahaukaci, ya mai da kai wawa, ya hana ka bacci ko ya sa maka bacci ko ka tashi hankalin wani. A daina shaye-shaye. Ya haramta duk kayan maye saboda yawa al'umma tarbiyya ta zamo cikin lafiyarta na hankali. La'allakum ta'qilun, li'ulil nuha, li'ulil albab, ga masu hankali. A tarbiyya as-sihhiyya kenan, a kula da lafiya, a kiyaye lafiya. In baka da lafiya, ce ka sha magani. In baka da lafiya, ka sha magani, ka dawo ibadallah. In kana da lafiya, ka kiyaye ta. In baka da lafiya, ka sha magani. Musulunci bai daka kashe kanka ko ka zauna da ciwo ko da cuta ko inda zaka cutu ka shiga ba. Har malamai sun ce idan ka taɓa ruwa ka ji yana da tsananin sanyi kuma kai kana tsoron zai sa maka mura, suka ce ka fasa alwala kai taimama. Ba dan ba ruwan ba fa, ga ruwan, amma suka ce ka yi taimama saboda ziyadatu maradi au hudusu au ta'akhur bur'i. Suka ce in kana da ciwo, yanzu kana da mura, ga ruwan sanyi, sai ka ji tsoron in na sa wa mura ta ruwan sanyi zai fa iya zama da zan warke a sati ya koma sati 2, to kai taimama. A'a, mura ɗan kaɗan ce za ta ƙaru, kai taimama. A'a, ba ni da murar zai samu murar, aka ce kai taimama saboda a kiyaye lafiyarka. Ka ɗau azumi, ka kusa kaiwa, sai ga rana ta kasu biyu, kaga kana, aka ce karya azumin. Ba dole sai ka kai ba, za ka mutu, karya azumi. Baka san za a yi tafiya ba, sai da ka ɗau azumi sai aka ce akwai tafiya mai, sai ka ce ato na fasa. Duk wannan an maka ne saboda a kiyaye lafiyarka. To kai baka kula da lafiya. To wannan yana cikin tarbiyya da aka ce a kiyaye harkar lafiya, ko musulunci ya ƙarfafa wa musulmi akan su kula da lafiyarsu, kasi wasa da lafiyarsu, ka kuma su lalata wato ainihin lafiyarsu. Sai kuma a tarbiyya a ta'alimiyya, musulunci bai yadda ka zauna haka kawai ba. A tarbiyyar da ya ma ka tashi ka je makaranta, ai ta neman ilimi daga farkon rayuwa har zuwa ƙarshen ta. An ce Imamu Ahmad bayan ya haddace hadisi miliyan 1, don ce aka rama kalla sai a huta, ya ce ina, ai da tawada da alƙalami har cikin kabari, ma al-mihbara ila al-maqbara. Yace ai mun riƙe alƙalami kenan har cikin kabari. To kai da ko arba'una hadisi ba kai ba, amma kuma kana ka daina zuwa makaranta. Saboda haka shekaru baya hana zuwa makaranta. La ya ta'allamu al-ilma mustahin wala mustakbir. Sayyidina Umar ya ce in kaga mutum ba zuwa makaranta to girman kai ne. Kai ya je a ce kamar ka zo ɗaukan karatu, ko kuma yana jin kunya ya je nemi ilimi, ka a ce kamar ka. Saboda haka musulunci iqra'a ne, kai karatu. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Mu yi karatun duniya, mu yi karatun lahira, mu yi karatun addini, mu yi karatun zamani, mu yi karatun sana'o'i. Kada a ban mu a baya a kowane fanni. Mu zuba 'ya'yanmu su fara karatun Qur'ani. Duk wanda ya haddace Qur'ani, in kace zama likita, nan da nan zai zama likita. Aya 6,000 da maitan da 36 a kwakwalwarsa. Physics, chemistry, biology, English, maths ne zai fasa, zai kasa? Wanda ya haddace fa kubu kibu fiha hum wal gawuna, wace formula za a bashi ya kasa haddacewa? Karama kalla a ɗakin jaraba. Duk da aka yaron da aka ba Qur'ani yana cin jarabawa. Da aka a tarbiyya wato at-ta'limiyya ita ce ta takwas. Na ƙarshe, a tarbiyya al-usariyya. Idan mutum ya taso, mace ta taso, a musulunci so ake yi a dinga yin aure, a dinga yin aure. Saboda haka a fara koyawa mutum cewa fa za ka zama miji, ke kuma a fara miki tarbiyya za ki zama mata. Daga miji za ka zama uba, daga uba za ka zama kaka, ke ma daga mata za ki zama uwa, daga uwa za ki zama kaka. To wace ce mata aure? Sai a faɗi abubuwan da ya hau kan mata aure tun daga secondary school. Muke ba da shawara a fara koya ma yara tarbiyyar aure tun daga secondary school, ya zama a cikin curriculum ɗinmu akwai tsarin koyar da aure.
Saboda ba abin da ake buga shi ba daidai ba irin aure, ba abin da ake shigar shadaka irin harka aure. Ba wanda zai ce ya zo gaban Malam Zubairu Madaki ya yi kitabun nikahi kafin a bashi mata. Kuma ku sa ka'ida cewa duk wanda zai aure sai ya je gaban wani malami fitacce a Bauchi ya yi kitabun nikahi, ya kawo shaida daga wurin malamin kafin ka bashi ƴarka. Ka ga masu zuwa zance za sun ragu. Mutum ya zo sai ka ce ka yi kitabun nikahi ne ce, sai ka ce to je ka malamin da na sani ka sani ka yi kitabun nikahi, ya bugo min waya cewa ya gaya maka me haƙƙinka in ka yi aure, me haƙƙin matar, me haƙƙinka, me haƙƙin kaza. In ta samu ciki ka koma makaranta kuma a shiga babin tarbiyya, ya ake haihuwar yaro, me ake masa in aka haife shi, me yake buƙata. Littafin Ibnu Qayyim tun daga bangon haihuwa har bangon mutuwa, Tuhfatul Mawdud bi Ahkamil Maulud, sai ka je a yi maka wannan.